Shine yin inkari ga wanda aka ga yana wasa a sallah, wa ta'limuhu as-sunna, kuma za mu ƙaru da sanar da shi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Idan ka ga wani mutum babba wanda yana da hankali, ka ga yana wasu abubuwa da ba su dace a sallah ba, to a nan ba wai nasiha za a yi ba, ya halasta ka'iwa da shi kamar nasiha wani a gefe ya ce ai ba a kaza, ba a kaza. To kuma in kai mai inkari dan take ka ce wani ba haka ake ba, ina fatan fahimta, ga yadda ya zo a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bai zama laifi ba haka din. Saboda in ka karanta ka kanta hadisan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ga yawa suna wa mutane inkari akan abin da suka zo shi ne mukhalafa, abin da ya saba sunna sai su masa inkari. Kai kuma in aka yi maka inkari, aka gaya maka kaza ya saba sunna, ba daidai ba ne ka ce ba za ka amsa ba, domin wani daga cikin fitina da masifar da ta shafi musulmi a ƙarshen zamani shine duk wanda aka yi wa'azi idan yana so ya kwashe da borin kunya ko kuma yana so ya ƙi yadda da abin, sai ce ai ba abin mai ta yadda ya kamata ba, sai ce ba zai da ba kai kabarin mu ɗaya da kai, kowa da kabarin shi. Sai fara maganganu da faɗa saboda an ce wana an faɗa mai gaskiya a fili. Abinda kowa yake so duk sanda ya ba dai ba ka bi shi ɗaka, in ka je ka bi shi ɗakan kuma ka sunkuyar da kai, kai mai ga mai gaskiyar, ka lallashe shi, kai ta lallashin shi sai ya yarda da abin da kake faɗa masa. Wannan ai kuma wulaƙanta ita gaskiyar ne. Abin da ya kamata ka fahimta a matsayinka na musulmi ɗan adam cewa za ka iya daidai, za ka iya kuskure, kuma kai baka fi ƙarfin a gyara maka ba ko da a gaban mutane ne. Ina fatan fahimta. Babu shakka wasu masu wa'azin da nasihar za ga lafazan da suke amfani da su na tunzurar da mutane ne, ko dai sakamakon rashin gogewa ko sakamakon, amma wannan lafuza na rashin gogewa ba dalili ba ne na kai kuma kai mene ka ƙi amsar gaskiya, ka ce ai an biyo maka ba haka ya kamata ba, an yi maka kaza da kaza. Jama'a na fata kun fahimci wannan abin. Za ku iya ganin Sayyidina Umar sallah ya ga wannan yi yana ƙira'a saɓanin ƙira'a da yake mun kanta a Muslim ɗin nan. Me ya faru? Jira ya ce kamar in shaƙe shi yana sallah ɗin, amma sai na haƙura ya gama sallah. Yana gama sallah cikume shi ya ce za ka zo da saɓanin al'amarin da annabi ya karantar da mu. Ya ce to ai ni ma annabi ya karantar da ni ce ban yadda ba, sai dai mu je wajen manzon Allah shine alƙali. Aka je manzon Allah ce Umar sake shi, ya sake shi, kaza to kaza, kai karanta karanta. To haka annabi ya karanta, ya ce da haka na karanta, duk an sauka da Qur'ani haka din. Yanzu annabi kallo ban da ya balance din matsalar. Kai wani da kake abin nan, kar ka zargi wannan yana ƙwarin tsare addini ne fa da wannan abin da yi, ba ya yi ƙwarin cin mutunci ba ne tukuna, a babin nasiha da inkari ne. Ina fata kun fahimci wannan abin. Wannan ma duk da ban so dawo da wannan yawaita maganar nan, yana ga cin abin da matasa da suke a duniyar Najeriya ko duniyar suke ya kamata su fahimta wajen bayani. Akwai bambanci da inkari, nasiha. In nasiha za ka wa mutum wani abu da yake da bai bayyana a cikin jama'a ba, yana wasu abu ko kuma wani abu da ke yake kai ne ka fahimci wannan abun kawai, sai ka zare ka samu mutum kai mai nasiha, ba ayyara shi da wulaƙanta to zata shi ba. Wannan nasiha ne. Amma sai wani abu saɓanin abin da ke shari'a kuma a cikin jama'a, to nan babu laifi kai mai inkari, wani kaza ba daidai ba ne, kaza kaza. In an ce inkari ba wai ana nufin sai ka muzanta maganganu a cikin abin nan ba, cewa ba daidai ba ne kaza ga yadda abin ke, shi ake cewa inkari. Don haka wannan ba wanda ya ce sai bai halarsa ba. Ina fatan fahimta. In kana bin nassoshi da nusus na malamai zaka ga wannan a fili yake. Da haka ɗalibai su iya tantance bambanci inkari da nasiha da khuruji da suke yawo da kanshi. Nan da nan da an yi wani saɓani da wani sai wani ce ba khawarije ne. Wannan kalmomi ne ɗaliban ilimi ba su fahimci implication ɗinsu a shari'a ba. In ka ce fulanin kharijin, daidai ke ka ce wane ya halasta a kashe shi. Ina fatan fahimci wannan abin. Da haka akwai bambanci tsakanin khuruji da annasiha da inkari. Jama'a na fatan fahimci wannan abin. Da haka a masallaci sai kana liman sai ka ga wani yayi abin da ba daidai ba, ko ya tada iqama ba daidai ba. Ya za kenan Abraman? Ya tada iqama ba daidai ba. Qad qamati salashi, ya ce qad qamatu sallatu. To kuma ka gan shi malam tsaf, sai aya kenan.
Sai haƙura a manage da wannan sallah da wannan iƙamar haka. Yana gama sai ka ce malam bismillah, zai a ɗauka abu wannan. Uban waye ce bai je ya koyi sunna ba, har ya girma bai iya sunna annabi ba? Ina fatan fa me yake a rayuwa to bai iya ba, bai karka mata salati ba. Sai ka ansa ka ce wane gashi ka ko inkari karar kenan, to wane eh ta da mana iqama, kai kuma iqama ka bate ba, in an tashi ka same ni zan nuna maka yadda abubuwan suke. Ko kuma ka tashi ka general bayanai yadda mai wa akwai wani irin shi ma da irin wannan matsala din. Shi na fata kun fahimci wani abun, amma ba za a bari ba. Ko wani ya zo yana karkace ka ce malam ka kama kafa shi ka gyara mai kafa, ka ce ga yadda ake tsaye da sahu. Salaf duk suna yin haka. Usman yana bi da sahu sahu yana gyarawa, Umar yana bi sahu sahu yana gyara sahun mutane. So abin da nake so dunkule magana shine mu daina sawa kanmu cewa wai nasiha ba za mu amsa ba sai in ita gaskiya ta kwantar da kai a gabanmu. Ina fatan fahimta. Akan kafa hujja da cewa wai Allah ya ce Annabi Musa mene, in zaka je Fir'auna fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Wal ko ya fanci abun cewa in ka je wa Fir'auna wa'azi ka ga masa qawlan magana mai lauɗi, la'allahu yatadhakkaru, mai wa ya samu ya wazanta ko ya ji tsoron Allah madaukakin sarki. To kaga dole zan fi'ilan Annabi Musa ya aiki da abin da Allah ya sa shi kenan ko? To sai mu kalli wani irin kalmomi na Annabi Musa ya ga mashi. Hallaka ila an tazakka. Yanzu ka ga wani sai ce ka zage shi. Ce Fir'auna kana ganin za ka iya ba da dama ka saurare mu gaya ma gaskiya wadda ta tsarkake ka daga abin da kake? Ina fatan fahimta. Wannan ya sa Fir'auna ya shi gaskiya? Bai ansa ba. Sannan ka kalli kalmomin ka je, ba za mu iya jawo su gaba ɗaya ba, yadda Fir'auna har ta zama dibe tsakanin su. Famma rabu kuma qala rabbuna kaza kaza, inni araka ya Fir'auna masabura, ina ganin ka Fir'auna halakakke ne, kaza da kaza. Duka irin wannan kalmomin ai suna ga cikin kaular layinan din. To fayyace kai gaskiyar amma ba ta da amfani lafazin da zai zama tsiwa ba. Wannan shine fayyace, shine kaular layin din. Kuma ka zauna ka kalli Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, tsakanin shi da baban shi, zaka ce Ibrahim bai da ladabi ne ga babansa? Ya abati inni akhafu an yamassaka azabu minar rahmani fatakuna lishaitani waliyan. Ya abati inni akhafu an yamassaka azabu minar rahmani, ya abati la ta'budu shaytana inna shaytana. Daidan ga mai wa'azozi ɗin nan, kalmomin da kai watakila yanzu kaga babanka akan bata baka ya game wani maganin ba. Inni araka wa qaumaka fi dhalal, baban na ganin ka da kai da dangin duk kuna kan bata, ko ba kai ce ba? Lafazin Qur'ani wannan. To zaka ce kuma Allah ya kawo ne dan ya zama wannan misali yadda ake tattaunawa wajen gabatar da nasihohi da wa'azozi. To amma yanzu wata zahira ce ta zo mana, wai sai an ciccire, sai ga gaskiya ana ta mata fenti, ana reɗe ta, ana feɗe ta, ana ta wani kwana da ita. Shi kuma da ake so gaskiya yana ta wani taraffu'i, yana jin wani abubuwa, yana da abin nan, sai ana ta bin shi. Haba, shine Allah ce walau tabal haqu ahwa la fasadatis samawati wal ardu. In aka ce gaskiya sai ta biye sirrin mutane, sama da ƙasa za ta lalace gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Wa qul al haqqu min rabbikum kawfa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. A faɗi gaskiya, wanda ya so ya bi imani, wanda ya ga dama kuma ya ce ba zai ba. Amma fa inna atadna lil zalimina naran. Azzalimai da aka yi muga masa saka kyansa, to akwai wuta da muka tattalan masu, a haɗa bi musu radiquha, katanga ta ke wasu da ita. Ina fata mun fahimci wannan abin. Allah samu dace. So da haka wannan yana karantar da mu inkari. Kaga min babu aula kenan in zaka inkari ga wani babba, idan ka ga yaro ko matashi wanda kai kana sama da shi a shekaru, kai mai inkari ka ce ba daidai ba ne kaza da kake, kuma ka abin nan. Kun ji abin da yake cewa al inkaru ala man yal'abu fi salati wa ta'limuhu as-sunnah. Yin inkari ga wanda yake wasa da sallah da kuma a ga mai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga yadda annabi yake yi. An fahimci wannan abin ko?